Ga jerin kasuwanci guda 10 da zaka iya farawa da ₦50,000 a Najeriya. Nairan ka 50,000 kacal kana iya fara kasuwanci da shi a Najeriya. Wa'annan kasuwancin suna kawo kuɗi fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 10 muna da kasuwancin POS. Mutane da yawa sun raina wannan kasuwancin, inda ba a san cewa ana samu fiye da duk yanda kake tunani ba a wannan kasuwanci. A lamba na 9 kuwa muna da sayar da Indomie da kayan shayi. Masu wannan kasuwancin fa suna samu fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 8 kuwa muna da kasuwancin turare. Kaga da 50,000 ka zaka iya fara kasuwancin turare, musamman wannan da ake siyar oil perfume kenan, wannan da aka ga zaka ga sun riƙe a hannu suna sayarwa. Da wannan kasuwancin fa zaka iya fara da 50,000. A lamba na 7 kuwa muna da siyar da part ɗin waya, kayan waya kenan ba, irin screen ɗin waya, batir, waye waye, ana samu a wannan harkan sosai. Akwai wani aboki na ana ce mishi Yusuf, yanda yake samu a wannan kasuwancin nasa ba a cewa komai. A lamba na 6 kuwa muna da mini importation. Haka zalika shi ma wannan kasuwancin, ina irin ka ɗan sai abinka a Temu, ka san zaka same shi a Temu da araha, irin ka sai abubuwanka a Temu da araha ka zo da su Najeriya. A lamba na 5 kuwa muna da sayar da okerka, ina irin kayan gwanjo kenan ba, shi ma irin yadda ake samu a wannan kayan. Wa'ansu kuɗin da suka yi da sayar da irin wa'annan kayan ba a cewa komai. Sai kuma a lamba na 4, wani kasuwanci da ba a san da shi ba sosai kuma ana samu sosai shine sayar da popcorn. Kaga wannan popcorn ɗin wanda ake yi da masara, me ma nace ake ce mishi da Hausa ne popcorn da Hausa? Guru-guru go? Irin wannan kasuwancin na guru-guru idan kana yin shi da masara ake yin shi ba, shi ma ana samu sosai sosai ba kaɗan. A lamba na 2 kuwa muna da sabulun wanke-wanke. Wannan sabulu dai na wanke-wanke da ake haɗawa a gida na ruwa, shi ma ana samun kuɗi. Da ₦50,000 ka zaka iya fara wannan sana'a. Sai da ƙarshe a lamba na 1, sana'ar da zaka iya farawa da ₦50,000 kuma ana samu sosai sosai a ƙasarmu Najeriya ita ce sayar da kati da data. Wannan sana'an fa ana samu fiye da duk yadda kake tunani. Ka iya sa 10,000 ka a kowane wallet da ka buɗe, zaka ga kafin ka sani ka siyar da ma mutane data sosai sosai ba kaɗan ba, ko ka siyo su katukan ka, ka zo ka tara MTN, Glo, Zain, zaka ga ka samu kuɗi. Allah ya sa mu dace.